Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin su kara tabbata ga annabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Masu saurare, a littafi na 7, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a daidai inda tana saman kirjinsa ta ɗago da kanta suka kurawa juna ido cike da shauƙi. A hankali ta zaro harshenta ta lashe nasa cike da kyau, cike da kunya. Ta sauka daga kan kirjinsa da gudu za ta bar wajen. Jawo ta Alim ya yi ta faɗo jikinsa, sannan ya ce, "Ga iya shege, ga kunyan tsiya ko?" Dariya ta yi tana rufe fuskarta tare da cewa, "Daddy, Allah kunyarka nake ji sosai." A daidai nan muka dakata, ni na kuɗin Salma nake cewa to mu je zuwa a cikin littafi na 8 don jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa. A hankali Alim ya haɗa bakinsu waje ɗaya yana aikin tsotsarsa tare da aika mata zafafan murza a jikinta. Da kyar ta ƙwace kanta za ta arce, ya riƙe ta yana maida numfashi sama-sama. "Menene kuma zaki gudu? Ko rumancin ba kya bari na yi na kirki wai?" Cike da shagwaɓa ta ce, "To ni wai so kake haka kawai ka maida ni bazawara ka sake ni?" "Ok, wannan shi kike ganin maslaha? Mafita ce wannan? A'a, ai saki na za ka yi wata rana. Baki da wayo, ciki da haifuwa kaɗai zai sa. Baki da wayo, ciki da haihuwa kaɗai zai sa mu kasance tare da juna. Ki bari na baki baby ajiya ki aji. In baki baby ajiya shikenan." Kuka ta sa ta haɗa kanta bango. "Wallahi, wallahi ba zan yarda a yi min ciki ba. A je a sake ni a banza na sha wahala." "Ok, haka kika ce?" "Eh ɗin," cewar Amana. "To shikenan, ni kuma wallahi ta ƙarfi zan miki," faɗar Alim. Dariya ta kyalkyale da shi, "Har wani ƙarfi gare ka, malalaci irin ka, ni da na fi ka ƙarfi." Wullo ta yi masa gwalo, kuma na ce ba zan yi cikin ba. Eh, ta yi fari da ido har da murguɗa baki. Dariya Alim ya yi, "To na ji, sarkin ƙarfi, zo ki ji wata magana muhimmiya." Kusa da shi ta zauna sannan ta riƙe yatsunsa tana wasa da su. Alim ne ya fara magana, "Jibi zan je London. 2 week zan yi, wani aiki zan yi, ba daɗewa zan yi ba." "To, ka tafi da ni dan darajar Allah, na hau jirgi na ji irinsa. Kin san mom dai ko? Matsala za ta faru fa." "Au, eh, haka ne. Kash, mu an takura mana dan dai kawai mom ce dole a yi mata biyayya," cewar Amana. "Allah kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya, ɗan daɗin mu. Amma kafin na tafi, ai za baki ajiyar baby ko? Ni fa bana so, gwara ma ka cire a ranka." "Yauwa daddy, ka san." "Ki daina faɗa min daddy, na gaya miki tam." "To ba yanzu zan daina ba, sai nan gaba. Ka san na kulle Saudi a room na jibgi shegiya nan." Amana ta bawa Alim labarin komai. "Da kyau," cewar Alim. "Ki kulle ta, kar ki buɗe ta. Idan tana gidan dole sai ta bawa mom labarin mu. Idan na kore ta ma dole mom sai ta sa na dawo da ita. Best solution a kulle ta kawai." "Ai daddy, kullum sai na jibge ta da safe, shine best breakfast ɗinta, da lunch sai dinner." Dariya Alim yayi ya ce, "A yi mata a hankali, ai so nake na koya mata hankali," faɗar Amana. "Mu je na ganta," cewar Alim. Tare suka shiga har Alim Saude ta yi miki miki. Amana duk ta yi mata jina-jina, haƙuri ta shiga ba su tana roƙon Alim. Alim ya ce, "Tun da ke munafuka ce, matata kaɗai ta ishe ki sai yanda ta ce, don haka ba ruwana." Amana saboda Saude na wajen ta ja ta rungume Alim kam tana shinshina shi. "Ruhina, mu je ka bani ajiyar bebin nan, na matsu na ji kukan jaririna." Suna fitowa ta sawa Saude key suka yi gaba. Alim ya san karya Amana take yi, ba wani baby da take nema. Riƙe ta yayi har room ɗinsa, da kyar Amana ta rusa ihu ta gudu daga room ɗin ta bar Alim da wahala saboda matsananciyar sha'awar da ke damunsa. Alim mom da Abba da sauran mutanensa ya yi musu sallama zai yi tafiyar ranar Tafiyarsa London, Amana ce ta kai shi airport. Amana har da kuka da ƙyar ya lallashe ta. Amana da Abid suna zaune a falo ta ji karar door passport. Ma'ana suna da baki. Hijab ta nemo kato ta sa, sannan ta buɗe ƙofar. Mom Alim ce ta bayyana. Tunda ta san Alim baya nan, ko me ta yi Alim bai sani ba, bare ya faɗa wa abbansa ya ɗau mataki kanta. Ya tsana fuska ta shiga yi tana watsawa Amana kallon banza. Cike da ladabi Amana ta yi mata sannu da zuwa, ta tsugunna har ƙasa tana gaishe ta, amma ko amsawa mom bata yi ba. Miƙewa Amana ta yi ta je ta kawo mata kayan motsa baki, sannan ta koma ɗakinta ta canza shigar rashin tarbiyyarta da ta yo. Wando wizi kato da riga T-shirt, gashinta ta baza ta fito asalin tafiyarta ta da komai shi ta shafa active. A zuciyarta tana dama darajar ɗanki kike ci, ni da na yi gadon rashin tarbiyya, ba duka ba zagi zan yi maganinki. Siyasa zan miki kuma sai na yi nasara da yardar Allah. Tufa za a tuka kenan. To mu je zuwa, ga dai Alim au ga dai Amana da maman Alim. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Tun da mom ta ga Amana ta fito ba hijab, sai ta yi tunanin dama can wannan kayan ne a jikinta. Nan mom ta ji sanyi a ranta ganin Amana bata canza ba, yadda take da haka take yanzu, sai haske, kiba da kyau da ta kara. Ta tabbatar Alim ba zai taɓa son mace mai kamar Amana ba, mace kamar namiji Alim ɗinta da yake son classic girl. Kallon Amana ta yi shike-shike tare da yatsuna fuska, sannan ta ce, "Ke yanzu saboda dabbanci, kauyanci da jahilci har yau baki canza ba. Me ɗana ya rage ki da shi? Amma jibi shigarki. To ki ji ni da kyau, in za ki canza ma ki canza, dan idan baki canza ba sawa zan yi ɗana ya sake ki." Dama mom hanya take so ta nemo wanda za ta kafa hujja ta takurawa Amana da cin mutunci iri-iri. Dan Amana ya yi mugun ɓaci, ta fusata da niyyar cin mutuncin mom Alim. Tunawa ta yi surukarta ce fa, kamar uwarta ce. Tunawa ta yi mahaifiyar mijinta ce wanda ya so ta, ya taimake ta, ya so danginta, ya lallafe danginta da iyayenta, ya canza musu rayuwar mijinta wanda take son kasancewa da shi har ƙarshen rayuwarta. Ita ce fa ta haife shi. Da bata haife shi ba, da bata same shi ba, kuma ita ta sa ɗanta ya aure ta, duk da cewa akwai munafurta, amma ta taimake ta ta ko menene na jin daɗi ya same ta. Mom da Alim su ne sula yanzu. Tunani ta yi idan ta wulaƙanta uwar mijinta kamar ta yi wa uwarta ne, don uwa uwa ce, ko uwarta aka yi wa dole ta ji haushi. Ashe idan ta yi wa ta Alim shi ma dole ba zai ji daɗi ba, ko ya sake ta ma ko ya tsane ta. Shawara ta sake, nan take ta fara kukan karya, ta marairaice, ta dawo kalar tausayi. Saukowa ta yi ta durƙusa gaban mom ta ce, "Ki yi haƙuri mom, ba laifina ba ne. Alim baya ƙaunata, shine ya ce kar ya sake gani na da kaya irin na mata. Ya tsane ni, baya ƙaunata, ni da namiji duk ɗaya a wajensa. Saboda haka ne ma ya sa ni a school wai dan na daina yini yana kallo na. Rannan ma amai ya fara yi da ya kalle ni." Kara rushewa Amana ta yi da kuka, "Don Allah mom, ki min rai ya sake ni na huta. London ɗin nan ma ban san ya tafi ba, a wajen 'yan aiki na ji labari. Rannan ma sai da ya mare ni sau 5." Wani daɗi ne da farin ciki ya lulluɓe mom, amma sai a fuska ta ɓata rai. "Amma Alim baya kyauta min, ki yi haƙuri, zan yi maganinsa." Mom ce ta cewa Amana, "Kira min Saude, za mu yi magana. Kwana 2 ban ji ta ba, ina son ba ta sako." Amana murmushi ta yi cike da ladabi ta ce, "Ai Saude ta tafi kauye tun shekaran jiya, yayanta ya rasu." Ran mom a ɓace ta ce, "Amma wannan shashasha ce, amma ai sai ta sanar min na yi mata alkhairi." Amana ta ce, "Allah sarki, ai daɗin Abid ya yi mata komai."
Mikewa mom ta yi cike da jin daɗi na ganin Amana cikin wahala. Ashe Saude duk karya take mata, gashi nan Amana bata canza ba, har yanda take magana tana cijewa irin na 'yan jagaliya. Har mota Amana ta raka mom, tana tafiya ta dawo tana sheka dariya tare da faɗin, "Tsohuwa, ki taka a sannu, na fi ki iya shege, ke karamar karuwa ce." Room ɗin da ta kulle Saude ta shiga da bulalarta, sai da ta kara zane Saude ta, sannan ta bata abinci da ruwa, ta kulle ƙofar ta fito. Yau Amana ɗauke da Abid ta yi suka koma ɗakin Alim, nan suka yi komai na shirin bacci suka kwanta. Tana kwanciya kiran Alim ya shigo wayarta ta Skype, wato video call. Faskekiyar wayarta ta ɗauko tana murmushi, ta danna ta ɗaga tana murmushi mai kyau mai kayatarwa. Alim ne kwance cikin blanket, wani sanyin daɗi haɗi da ni'ima ya mamaye zukatansu. "Dadinmu, ka je lafiya? Ya hanya?" "Lafiya alhamdulillah, ya kike? Ina Abid?" "Gashi yana bacci. Yau room ɗinka za mu kwana, missing yau room ɗinka za mu kwana." "Miss you baby," cewar Alim. A kunyace Amana ta ce, "Me too." Hi, karfa karfa ki kara min wannan shirmen kunyan, ban so. Hope dai na kunya, hope dai kun yi sallah ko? Abid ya yi, "What of you?" Ai yau kaga bana sallah, shine sai kin min nuku-nuku. Nuna min pant ɗinki na gani. Na jikina ko ba na jikina ba? Na jikinki mana, ni dai ba zan iya ba. Ke fa matata ce, kin fi so na kalli na Turawa ko? Da sauri Amana ta ce, "A'a." Ya ce, "To nuna min, kin ji diya?" Ido na dai a rufe, ba ruwana ni kan. To je dai zuwa, amma ni ba ruwana. A hankali ta ɗage rigar baccinta, ya gwiwa ya kalli pant ɗinta, pink color. Some color da rigarta. Nan take Alim ya fara shiga wani hali. A hankali ya ce, "Baby, please nuna min boobs ɗinki. Kin ji?" "Ka bari mana ka dawo please, amma ai hankalinka tashi zai yi. Ka kasa control," Amana ta faɗa cike da shagwaɓa. "Ke zaki controlling ɗina, to how can I help you? Ki min duk abin da zaki min da hannu, sai ki min da baki." Kuka Amana za ta fara, ya ce, "Kin san Allah, in dai baki ba, ina dawowa kishiya zan yi miki. Ba abin da ya dame ni." Baki ta turo, "Allah baka isa ba." Ba don taso ba ta cire kayanta tas, daga ita sai pant. Haka Alim yake ta kallon abarsa. Dole ya sa ta yi rumocin ɗinsa da baki tana, "Ina shafa maka kaza, ina shafa maka kaza." A haka har ya samu nutsuwa, domin Amana ta daban ce. Haka bacci ya kwashe su gaba ɗaya. Kullum Alim sai sun kwana suna waya da Amana, kullum suna zuwa school ɗinsu haka, kullum da kalar salon dukan da Amana za ta yi wa Saude. Saude ta rame, ta yi baki gaba ɗaya. Amana ta sauya wa Saude kamanni. A haka ma tana tausaya mata, babbar mace ce. Saude kullum a magiya da tuba take, yayin da a zuciyarta ta riƙe Amana cewar idan ta kuɓuta sai ta yi maganin Amana, sai ta tashi Amana daga aiki. Yau Amana da ta shiga wajen Saude, kafafun Saude kawai ta jibga ta fito. Yanzu Saude tuni ta naɗa Amana shugaban mugaye na Najeriya gaba ɗaya. Mom Alim kuwa hankalinta gaba ɗaya ya ki kwanciya da Amana. Kamar kullum ƙarfe 1:30 Amana da Alim suna ta video call. Alim ya ce, "Next week zan dawo baby, na yi missing ɗinki, ba zan iya zama ba." Amana kuwa kamar an mata kyautar aljanna saboda murna. Kwana suka yi suna hira. Ranar da Alim zai dawo, ranar Abba ya tafi Ethiopia wurin kamfaninsa, zai yi kamar one month. Mom sai murna take yi. Abba na tafiya, mom ta sa direba ya ɗauki Asiya kanwarsu Alim aka kai ta airport, wai ta zaga dangi. Har gida mom ta zo ta kara ganin Amana da mummunar shiga. Mom ta ce, "Kai ba zan iya barin ki a gidan nan ba, gwara ki koma gaba na saboda Alim yana zaluntar ki." Gaban Amana ya yanke ya faɗi, amma sai ta daure ta ce, "Allah mom, zan iya."
Amin gaban Amana ya yanke ya faɗi, amma sai ta daure ta ce, "Allah Mom, zan iya maneji." "No, ba zan yarda ya dinga cutar ki ba." Amana ta ce, "Allah da dai kin bar ni din." Mom ta ce, "Allah mu je gidana kawai." Amana ta kara cewa, "Allah da kin bar ni." "A'a, je ki ki shirya mu tafi, ban san musu." Haushi ya kama Amana, a fusace ta ce, To da an bari ya dawo ko iya." "Haba tsohuwa, ya kike haka ne wai iye? Lallai na tabbatar baki da tarbiyya. To ko Alim bai isa ya ja da ni ba. Yau fa zai dawo Mom." "Ke dalla mu je ni." Cike da takaici Amana ta shirya akwatinta tsaf har guda biyu, sannan ta ba da key, ta ce wani guard ya kula da Saude, kar ya sake ta fita. Wannan kenan. Tuni Amana ta tura wa Alim text labarin komai. Abid ma an gama shirya shi. Amana a ranta ta ce, "Kin jawo wa kanki tsohuwa, a gidanki za a buga game ɗin, zan canza salo, bari Alim ya dawo." Sun je gidan Mom, amma abin mamaki sai bata ce Amana ta canza shiga ba. Samu Amana ta yi ta keɓe waje ɗaya. Ta kira kanwarta Badariya marar MA waya, ta zayyane mata komai, kuma ta ce kar ta faɗa wa kowa a gidansu. Wata ashariya Badariya ta lailayo ta ce, "Turo min kuɗi na zo Lagos, billahi lazi sai na juyar mata da brain ɗinta. Mu jinin Suleimanu harka ba a ja da mu a kwanan lafiya." Dariya Amana ta yi. "Kun yi hutu ne Badariya?" "Mun yi hutu mana." "Yo Allah na tuba a kanki Amana, ai sai dai a mutu. A ta sanadiyar ki rayuwarmu take tafiya daidai yanzu. Yo akan a taɓa ki, ai gwara Ethiopia ta kama da wuta don uwar babar ta. Wallahi ke in ban yo gayyar su Haladu sun rugurgura sun yi rugurugu da ita ba, Allah ɗau numfashi na. Ni ban sanya aka yi kika lalace ba ma, kika wurgar da makaman yaƙin ki ba Amana. Ke da kamar kanwar Fir'auna kike wajen rashin mutunci, amma kike ƙyale wata uwar miji. Yo Allah na tuba, dan kawai Allah ya shirye mu ne fa." Amana ta ce, "Bari Badariya, ai da tuni na ragargaza wa shegiya kashin ƙirji. Ba za ki gane ba Badariya, kawai ki bani account ɗin Haladu na tura miki kuɗin motar zuwa. An faɗa miki ni ‘yar ƙauye ce? Ina da account ɗina. Ok, ki turo min sai na miki transfer ko jibi zan taho insha Allahu, gadar zare za mu haɗa mata." Sallama suka yi da Amana. Lalle fa. To Badari yana zuwa, iya abu zai kaya. Lamari fa sai cakwarkwarewa yake, labari ya ɗau zafi. Ku dai ci gaba da bibiyan Ɗan Salma don jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa. Amana rasa inda za ta sa kanta, ga Alim zai dawo ko kwalliya ba ta yi ba na tarbarsa, kuma gidan Mom zai zo direct ya ga amanansa da ya yi missing. Sai duba lokaci Amana take yi. Mom ce ta shige. Zugar motocin Alim ta ji, taro ɗanta da kanta daga airport ta yi. Tana tafiya Amana ta ce, "Duk abin da zaki sai dai ki mai dattijan mai dattin ɗan kwali." Wanka ta shige a room ɗin da Mom ta bata ita da Abid. Wanka ta fesa sosai. Sallar la'asar ta yi tare da addu'o'i, sannan ta shirya cikin wani material mai taushi da tsada, sai blue color riga da siket ne. Ta yi kyau har ta gaji. Jan baki purple ta sa, ta sha powder. Shape ɗin da ya fito sosai, mazaunanta kamar za su tsage. Skirt ta fito haka boobs ɗinta ma fatarta sai sheki take yi. Kamshi kawai take bulbulawa tana gyara gashinta. Ta ji karar motoci, ta san daddynsu ne ma ya dawo. Cike da zumuɗi ta leka ta window, hango shi ta yi a tsakiyar securitinsa. Mom ta riƙe hannunsa ta kankame shi. Amana ce ta fito falo ta zauna a kujera cike da gadara tana kaɗa kafafu. Tana jin sallama ta miƙe ta fara, "Oyoyo Daddy na." Ta manta da wani mom a gefe, da sauri ta faɗa jikin Alim. Alim ya ga yanda annurin mom ya canza gaba ɗaya, da sauri ya ture Amana ta faɗi kasa ragwajaf. Fuskarsa a murtuke ya watsa wa Amana kallon banza tare da jan tsaki, sannan ya juya wajen mom ya ce, "Mom, why za ki kawo wannan sharar gidanki? Ba na son ganinta." Mom Bata san sanda murmushin daɗi ya ƙwace mata ba saboda farin ciki ta rasa inda za ta sa ranta, amma a fili kallon Amana ta yi ta ce, "Tashi ‘yata, ki yi haƙuri, Alim zan saɓa maka wallahi." A zuciyarta ko cewa ta yi, "Kaga matsiyaciyar yarinya da kyau kamar aljana, gaskiya na yi gangancin aura wa ɗana wannan yarinyar. Wai ma ya aka yi basira ta ta ƙwace haka?" Mom mamaki take yi, dama Amana ta iya ɗaukan wanka haka? Wai bakin ciki ne ya mamaye zuciyar mom, kar Alim ya so Amana fa lalle. To idan ya so ta, ya abu zai kaya miki? Ya kika iya? Ai ma kin riga da kin makara, dan so ya riga da ya nisa. To dai ku ci gaba da bibiyan ɗan Salma a cikin ɗan littafin nan don jin yadda za ta kasance. Naku nake cewa mu je zuwa. Kuma kada ku manta da marubuciyar littafin nan, Asma Baffa. Kai Asma Baffa, kin yi ƙoƙari gaskiya wajen rubuto wannan ɗan labarin, don ko ya samu karɓuwa sosai. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta da naku ɗan Salma mai karanto muku nake cewa mu je zuwa. Alim zuciyarsa cike take da ƙunci, mom ta takura masa har ya ɓata wa amanansa rai, shi da ba shi da burin da ya wuce faranta mata, kuma ya yi missing ɗinta sosai. Burinsa ya ji Amana kwance a kirjinsa, sai gashi mom ta kafa ta tsare. Takaici ne ya sa Amana mikewa tsaye ta koma ɗakinta tare da banko ɗakinta kamar ƙofar za ta ɓalle. Taɓe baki mom ta yi ta ja hannun Alim har toilet ɗinta ta raka shi ya yi wanka ya shirya. Tana ɗakin bata fito ba har dining ta kawo shi. A baki ta dinga bashi abinci har ya ƙoshi. Abid yana makale a jikin Alim ɗinsa. Amana kam ta koma kamar marainiya, tana kan gado ta yi lamo tana tunanin duniya, wai yau ita Amana aka yi wa haka? Dama haka duniya take, duk jarabarka sai ka haɗu da daidai kai. Cike da ɓacin rai ta ce, "To mom, wallahi tun da kika ɓata min rai na hana ki sakewa da ɗan naki." Kan tilas Amana ta kwanta ta daddage ta kwalla kara da kururuwa, ta fara sosa jikinta kamar gaske tana "Wayyo wayyo." Alim har faɗuwa yayi garin gudun duba tafiyar Amana. Mamma ta karaso tana yatsuna fuska. Tuni Alim ya rungume Amana yana ƙoƙarin cire mata kaya, sai sosa mata jiki mom cikin zafin nama ta ce, "Kawo ta ni zan sosa mata," wai dan kar Alim ya taɓa Amana. Lalle fa mu dai je zuwa. Wai dan kar Alim ya taɓa Amana, ko kallon ta Alim bai yi ba. Amana ta ce, "Ni mom nake so ta sosa min." Da sauri mom ta ƙwace Amana daga jikin Alim. Amana ce ta riƙe cinyar mom, ta yi mata riƙon tsauri. Cikin tirje-tirje ta sa hannu ta tugewa mom ɗankwali da mai ɗankwali, ta mai da ɗankwalin haɗi da danna kan mom. Kara mom ta yi don ta ji zafi. Kankame wuyan mom ta yi tare da murɗe wuyan sai da ya yi kara. Ai mom da gudu ta saki Amana za ta arce. Amana ta ci kwaikwaye ta kam, ta sa hannunta a cinyar mom ta kasa inda Alim ba zai gani ba, ta kwanya mata mintsini sai da ta cire mata fata. Wani zullo mom ta yi za ta gudu. Amana ta riƙe yatsan mom tana ihu da birgima. Ta ɓankala yatsun da ƙarfi sai da ta ji targaɗe. Mom ta ce, "Alim, matso kusa, aljanu ne da ita." Kafin mom ta zame jikinta, Amana kamar damisa ta kai mata mugun cizo da ya gushi a ƙirji. Da gudu mom ta bar ɗakin, bata tsaya ba sai da ta je bakin gate ɗin gidan. Alim addu'a ya fara yi wa Amana jin mom ta ce aljanu ne. Kamar gaske Amana ta fara lafawa, sannan ta yi baccin karya, wai aljanu sun tafi. Tashi Alim ya yi ya kulle ƙofar da ki ya kwanta a gefen Amana, bacci ya ɗauke shi. Amana matsawa ta yi ta rungume Alim tana lashe masa lips har ita ma ta yi bacci cike da farin ciki. Dalle Amana manya. Kai, littafin Amana zai sa ni kuka da yawa. Da je zuwa. Mom ta so ta dawo wajen Alim ta hana shi taɓin Amana, amma tsoro ya hana ta zuwa. Tana ji tana gani har dare sun ki fitowa, suna ta baccinsu. Alim ne ya fara buɗe idonsa akan Amana, bai jira komai ba ya fara cire mata kayan jikinta. Wukil Amana ta wankale idonta, da sauri ta miƙe tana kumbura fuska. Hannu Alim ya kai zai shafa jikinta, cikin zafin nama ta maƙe hannunsa. "Please."
Kin ji cewar Alim. Please, kin ji cewar Alim. Cike da masifa ta ce, ɗazu ka jefar da ni gaban mom. Ko kula ni baka yi ba, don haka a bakacin mirje-mirjenka ba abin da za ka samu a wajena ko kiss, kuma wallahi yau sai dai mom ta kashe ka. Toilet ta shiga ta yi wanka da alwala. Alim kawai binta yake da kallo, shi ma wankan yayi, suka yi sallah tare. Jan hannunsa Amana ta yi ta ce, jan hannunsa Amana ta yi ta ce, mu je lusar namiji ragon maza. Dariya Alim ya yi karaf a idon mom. Da sauri ya ɗaure fuska ya ƙwace hannunsa daga na Amana. Amana kuwa ta san mom janye Alim za ta yi, kawai sai ta kara kurma ihu wai aljanunta sun tashi. Ta ce, mu kisan kai za mu fara. Yau duk wanda muka kama to shi kenan kuma tasa ta kare. Sunana Aljana Muniba, yarinya ce ni, shekara ta 360. Alim ya san Amana karya ta yi, kamar zai yi dariya amma sai ya koma ɗaki da sauri kamar ya tsorata. Yana shiga room Amana ta yi wa mom ɗiban karan mahaukaciya, ta kwashe ta, ta yi wani room da ita. Zunkulin mom ta yi sauri. Zunkulin mom ta yi sau biyar a ciki, ta juya bayan mom ta yaye rigarta, ta sa takalmi ta zane bayan mom ta ce, mu ne ajalinki in baki bari mun yi zaman aure ba. Mom kuka kawai take na bakin ciki, ga duka ga ɗanta ya auri aljana. Amana ki ta sa ta kulle mom, sannan ta fito wajen Alim ta same shi a room ɗinta. Suka kyalkyale da dariya. Ya ce, ina mom? Ta ce, ai ta tsorata ta gudu wani room ta kulle da ki. Dariya Alim ya yi, to menene next target? Amana ta ce, faɗi mana next kawai baby zan baki. Ajiya ko? An ki wayon ka bari abubuwa su dawo normal. Ke ni da halak ɗina kina ta faman raina min hankali, tausayinki nake ji kawai. Ya hanya daddy, ya hanya daddy na lafiya? Kwantar da ita yayi a jikinsa ya ce, ko za mu fita yawo? No, sai ka huta sosai, banda yau. Cike da shagwaba ta ce, na manta, GB sis Badariya za ta zo fa, kuma nan za mu zauna tare ita ma ita da mom. Allah kai mu, cewar Alim. Ranar tare suka yi ni a room suna hira. Mom kuwa tana kulle a ɗaki sai 11 Amana ta buɗe. Mom cike da masifa mom ta fito ta ce, wallahi na san ba aljanu gare ki ba, kuma za ki ga abin da zai biyo baya in dai ni ce. Taɓi baki Amana ta yi ta kalle ta shekeke, ta ja tsaki sannan ta yi gaba abinta. Mom ta yi ta yi Alim ya koma gidansa ya ki yarda, sai da ta masa ba daɗi sannan ya tafi. Washe gari da safe da sauri ya zo a falo ya ga Amana ta ɗau wanka. Susu cewa ya yi ya manta da wata mom, ya karasa wajen Amana cike da shauki ta rungumo abinta. Mom ce ta fito tana muzurai. Amana kaɗai ita ta hango mom, don haka tuni ta haɗe bakinta da na Alim kamar za su cinye juna. Shi kam Alim bai san mom na kallon su ba, ita kuwa mom ji take kamar ta kashe Amana ta huta. Mom ta ki tafiya, ita ma Amana bata daina rumancing ɗin Alim ba. Tuni Amana ta cirewa Alim riga tana murza shi. Shi ma ya yi cilli da rigar Amana, daga ita sai vest. A fusace mom ta karaso wajen kamar za ta harɗe Amana da Alim zallar masifar da take ji. Maimakon ta yi wa Alim sai ta banke Amana ta faɗo kasa daga kan kujera. Tsinanniya ‘yar iska, wallahi na gaji da ke, sakinki zan sa yayi. Ɗana ba zai zauna da matsiyaciya ba. Alim na jin an furta saki tsam ya maida rigarsa ya bar gidan gaba ɗaya domin ya san halin uwarsa. Alim ji yake dama ba shi da kuɗi a duniya, tunda a kansa mom za ta raba shi da Amana, gwara ya rasa komai a bar shi da Amana. Hawaye kawai yake yi yana driving. Amana kuwa tunda ta ga Alim ya fita ta miƙe tare da dukawa ta kwashe kafafun mom ta faɗi rim a ƙasa, ta hau kanta tana ta naushinta a ciki. Dabarar Amana don kar a ga taɓo a jiki, kar a ga taɓo a ce ta daki surukarta, Alim ba zai ji daɗi ba. Dukan mom kawai Amana take yi. Tana, kin hana ni sakewa da mijina, ni ce.
Kin hana ni sakewa da mijina, ni nace ki aura min ɗanki, muguwa azzaluma, yayi miki, nayi miki biyayya, nayi miki kara, ba kya gani? Duk saboda ke surukata kin zubar da girmanki. Wallahi ni da ke mu zuba mu gani. Mom da ke shan duka ta ce, wallahi sai na kassara iyayenki, ba ma ke ba, za ki san kin min haka. Kuma ɗana baki sa ki ci dukiyarsa ba, kuma baki isa ya soki ba. Sai da mom ta ji wahala Amana ta ƙyale ta. Har dare Alim bai dawo ba, har gari ya waye. Da sassafe Badariya ta yo waya ta kusa karasowa. Murna wajen Amana ba a magana. Alim da kansa ya bar ofis ya je ya ɗauko Badariya daga inda ta sauka. Badariya sai kalle-kalle take yi, bata karasa sumewa ba sai da ta ga gidansu Alim. Tare suka shiga har falo da mom suka ci karo, ta harɗe tana karanta jarida. Dama mom ya faɗa mata kanwar Amana za ta zo, ta gama suna kama da Amana. Alim ya ce, sis, ga mom. Harara Badariya ta maka wa mom, sannan ta ce, ina kwana? Ko kallon ta mom bata yi ba. Alim jan hannun Badariya ya yi har room ɗin Amana, nan murna ta kaure. Alim yana gefen bed yana kallon su. Badariya ce ta shafi cikin Amana ta ce, shegiyar mu, ya na ji ba ciki? Kai anti Amana, ko dai ba kya haifuwa ne? Mun shige su. Yanzu har yau ba ciki bare goyo. Amana ce ta miƙe hannunta, da Allah kar ki dame ni, ke baki da kunya, a gaban Alim kike faɗan haka? Dariya Badariya ta yi, toyo ni kunyar wa zan je? Alim ai ɗan zamani ne, mu ba ma wata kunya ko ta kalli Alim. Murmushi Alim ya yi tare da bin Amana da mayan kallo, ya ce gwara ki mata faɗa. Ya ce gwara ki mata faɗa, ta ki yarda a bata baby. Ke Amana, ki ji tsoron Allah, dama fa ke can haka kike, ashe wa'azin banza kike mana. Wallahi yaya Alim kai ka ƙyale ta, ba ka wa shegiyar faɗi a huta ba. Sosai Alim yake dariya ya ce, ba ruwana kina zagin antinki, ƙyale ta, ƙyale ta sis, zan yi maganinta. Wai ita ƙarfi ne da ita, ba za ta bari ba. Kai da Allah ƙyale ta, dan bata san ƙarfin maza ba ne, cewar Badariya. Kaga na taɓa tsokanar wani da ya kama ni sai da na ga tsatsakun lahira, dukan tsiyaye min. Alim ya ce, ai ita bata yarda ba, kin ganta nan. Amana ta cika fam ta ce, to mom ɗinka ce za ta hana bacancin. Da sauri Badariya ta ɗaga hannu sama ta ce, akan sunna billahi lazi sai dai a mutu. Yaya Alim, ku bani kwangila, ni kuma zan yi muku gadin mom, ba za ta hana ka ba. Ga anti nan, idan ta ki yarda ka yi mata fyaɗe wallahi. Yanzu da a ce kina da ciki ai dole mom ta ɗaga kafa. Alim ya ce gane min hanya. Amana ki wa kanki faɗa. Takaici ya dirarwa Amana, ga Amana ba ta son raini. A fusace ta damƙe Badariya. Badariya ma ga zuciya, kokawa suka kaure da shi, ciki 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 sosai suke faɗa. Alim ya yi musu magana sun ki ji, kowace huci take yi. Amana ta ce, banza kawai, da na sani wallahi ba za ki zo ba. Badariya ta ce, gidanki ɗin banza kuma wallahi ba zan tafi ba sai na ga dama. Alim yayi yayi ya raba su amma sun ki. Mom ce ta ji ana ta buge-buge da zage-zage, buɗe room ɗin ta yi ta ga Alim na ta rabon faɗa. Amana da Badariya duk sun yagushi junansu. Rauni suka ji wa kansu, Amana a ƙirji, Badariya a fuska. Tsaki mom ta ja ta yi waje abinta. Da kyar Alim ya cire Amana daga jikin Badariya, zama ta yi jikin bed kamar za ta haɗiye zuciya. Ita ma Badariya numfashi take ja tana hararar Amana. Alim sai faɗa yake musu sosai. Badariya ta ce, ai dai na dake ta, ni ma kuma wallahi ba ƙyale ta zan yi ba. Gwalo ta yi wa Amana tana dariya irin ta tura haushi, ran Amana ya kara ɓaci. Ita ko Badariya gwalo take yi wa Amana tana murguɗa mata baki. Alim bai san me suke ba, kawai faɗa yake ta musu kawai. Sai gani yayi Amana ta yi kukan kura ta damƙe wuyan Badariya sun ci gaba da faɗansu. Miƙewa Alim yayi ya fisgo Amana ya gwada mata mari, ya kwaɗa mata mari baki da hanci. Daga zuwan ba kuwa za ki dinga dukanta? Dafe kunci Amana ta yi, ita baka ga me ta yi min ba, ba ta da kunya, ni za ta faɗa wa haka?
Faɗa ɗin ba gaskiya ta faɗa ba, ke ko kunya ba kya ji? Kanwarki ce fa. Amana ta ce, ni ba kanwata ba ce, ai da kaɗan na girme ta. Shi yasa ta raina ni dan ni mate ɗinta ce. Yanzu kanwata ce za ta ce a yi min fyaɗe? Ta faɗa ɗin, cewar Amana. Kin ji faɗa miki, na faɗa miki, ko kallon banza kika kara yi wa Badariya sai na yi maganin ki wallahi. Idan kina musu ki gwada. Turo Amana. Ture Amana ya yi ta faɗa kan bed ya yi ficewarsa. Amana ce ta ce, ga toilet can, sai ki je ki wanka idan kin ga dama. Abinci Amana ta kawo wa Badariya, wacce ta yi wanka tana sallah. Abinci ta ci ta kwanta tana bacci gajiya. Amana ta lulluɓe ta da bargo tare da gwara mata kwanciya, sannan ta kira gidansu ta sanar musu Badariya ta iso gida lafiya. Da daddare bayan sun yi dinner sun yi shirin bacci, Amana ta ce, Badariya, wallahi ni yau ɗumin mijina nake so na ji. Ba dama mu kwanta da mijina sai ‘yar iskar tsohuwar nan ta hana ni. Kyalkyalewa, ha ha ha, ke munafuka ce Amana, kina son abu kina basarwa. Kiraya Alim ya zo, ni kuma zan yi maganin uwarsa yanzu. Ai kuwa Amana da kisisina ta kira Alim, minti kaɗan ya zo. Mom tana leƙe ta saman bene. Alim na shiga ɗakin Amana, Mom na sakalowa kasa da gudu za ta tare shi. Badariya ce ta fito ita ma daga ɗaya ɗakin. Ki ta sa ta kulle su Amana a cikin room. Ɗaukan Mom ta yi cakkak kamar ta ɗauki kayan wanki. Dama ba ta da wata kiɓa. Godiya mai tarin yawa. Badariya ta ɗauki Mom ciɗak. Dama ba ta da nauyi kamar kayan wanki. To mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Alim har ga Allah bai san me ke faruwa ba. Bai san kulle tsiyar da Amana suke wa mom ɗinsa ba, saboda ba sa yi a idonsa sai baya nan. Gashi babu wata shaida da zai gani, shi yasa mom ta kasa faɗa masa saboda ba ta da shaida. Ita mom ta ce tafi ƙarfin kowa saboda tana da kuɗi. Ba sai ta faɗa wa Alim ba, da kanta za ta yi maganin su. Badariya ce ta ɗaure mom a jikin bed, sannan ta ce, a sha bacci lafiya. Hukunci muke miki mai sauƙi saboda darajar ki, ke babba ce kuma babar Alim. Allah ya gani, Allah ya gani ba mu cuce ki ba. Yes. Fitowa Badariya ta yi da niyyar shiga ɗayan room ɗin, ta ji maganar Amana tana ta yi wa Alim magiya, shi kuwa sai lallaɓa ta yake yi ta yarda. Badariya ce ta ji jikon Badariya ce ta je jikin ƙofar ta ce, wallahi ki rufa mutane baki, aikin banza, ke kaɗai aka taɓa yi wa aure kina ta wahalar da bawan Allah. Daga ciki Amana ta ce, zan fasa miki baki. Mahau kawai Badariya ta ji bakin Alim ne cikin na Amana ya hana ta ƙarasa maganar. Da gudu Badariya ta bar wajen. Abin haushi, Amana iya remoting kawai ta bari aka yi, ta hana komai. Alim har ya fara jin haushinta. Cikin dare, Allah sarki, mom har ta yi bacci a ɗaure. Badariya ta je ta kwance ta, ta maida ta kan gado, ta rufe mata bargo, ta bar ɗakin. Washe gari Badariya ta riga kowa tashi, tana falo a zaune shiru, ba wanda ya fito, yan aiki ne kawai suke ta gyare-gyare har 10 sannan mom ta fito. Mom ce ta kurawa Badariya ido tana ɓalla mata harara. Dariya Badariya ta yi ta ce, ina kwana yana gidan ubanki da uwarki, cewar mom. Badariya ta ce, to fa. Komawa mom ta yi ta ɗauko gyale ta hau mota ta bar gidan zuwa gidan kawarta Talatu. Alim ne ya fito cike da fushi, fuska a ɗaure kamar zai tashi sama gam ya buga ƙofar. Badariya ta ce, da alama Amana bata yarda ba. Ina kwana yaya Alim? Murmushi ya yi tare da zama kusa da Badariya ya ce, sis, ya kike? Lafiya kalau, na ga kana fushi, lafiya ko Amana ce? No, lafiya, kawai wani ne ya ɓata min rai a waje. Amin, kawai wani ne ya ɓata min rai a waya. Ok, good. Tana so ta tambaya tana jin kunya. Amana ce sanye da rigar bacci ta fito, ita ma cike da fushi kamar za ta fashe, tana lafiya a wani slow. Ganin haka Badariya ta yi tunanin an wuce wajen. Miƙewa tsaye Badariya ta yi ta kwala ihu, eho! Ta ce, e goal a raga wallahi. Faɗawa jikin Amana ta yi tana murna. Tura Ture ta Amana ta yi ta koma kusa da Alim, a kunne take masa raɗa, "Dan Allah ka yi haƙuri, zan yarda, kaji? Idan da gaske ne mu je yanzu. No, ko gobe ko jibi sai na yarda, kaji? Matsa to, kar ki ƙara kula ni, kuma ko na tafi ba zan sake dawowa ba." Miƙewa Alim yayi ya bar gidan gaba ɗaya. Badariya tana gefe tana kallon su yana tafiya. Amana ta kama kuka sosai, da ƙyar Badariya ta lallashe ta. Sannan suka koma ɗaki. Amana yanzu duk chance ɗin da suka samu, Amana yanzu duk chance ɗin da kuka samu baki yarda ba. Ai walla gaskiya kina zaluntar sa, kina son mutum. To ko ni da ban taɓa aure ba, Allah ba zan wa mijina gardama ba idan na yi aure. Idan baki da lafiya, ki wa girman Allah ki faɗa mana mu sani. Kina ganin uwar mijinki, kin san halin ta fa. To Badariya, tsoro nake ji gaskiya, na je sai ina da ciki ko na haifu ta sa a sake ni. Ni dai shawarata, komai zai same ki, ki ɗauka kaddarar ki ce, ba ki da wata dabara. Abinda Allah ya kaddara shi zai same ki, sai dai ƙarfin addu'a. Don haka kawai ki yarda, sannan mu ci gaba da addu'a kawai shine mu fita. To an ce da zafi, to an ce da zafi fa Badariya. Badariya ta ce sai yu har ke ce zaki ji tsoron abu, ke da kike da juriya? Ki kalli fa damben da kika yi a duniya, ba ma san iya yi. Kawai ki fito min a 'yar Sulaimanun ki. Ya zaki wani dinga yi min iya yi da shagwaba? Wani maganin mata da Umma Amana ta bayar a kawo mata su Badariya ta dinga nirkawa Amana. Yaushe kika canza haka Amana? Kin ga tafiyarki da yanda kike komai yanzu, ba kowace mace ce za ta iya ba. Kin zama 'yar gayu, ga iya tafiya da yanga, sai ma in kina wa Alim shagwaba. Tab, ke fa kin fiye shirme, cewar Amana. Ƙarfe 3 Alim ya shigo gidan, ya tarar da Badariya ta matse bakin Amana tana ta yi mata ɗuran maganin mata da aka bata a gida ta kawo, kuma ta tabbatar wa Amana ta shanye su, shi yasa ta ce dole sai ta cika alkawari. Faɗa ne ya kaure a tsakaninsu Amana Badari, amma Badariya tsabar naci sai da ta tabbatar Amana ta shanye. Amana ta tashi da niyyar lakaɗawa Badariya dukan tsiya, Alim ya riƙe ta ram. Kallonta kawai yayi ya sa ta gane mummunar kuduri ya yi mata. Lakwastai. Alim ya ce Badariya ta shirya, da yamma zai kai ta yawo ta ga gari. Ni fa Daddy, ba za ka je da ni ba? Eh, ba zan je da ke ba. Shikenan, cewar Amana. Tausayinta ya ji Amana, tausayinta ya ji, amma ya san idan Amana ta bi su to dole su yi faɗa da Badariya, tunda Badariya akwai tsokana, Amana da saurin fushi da zuciya. Har yamma mom bata dawo ba. Alim ne cikin shiga ta fitar asiri ya sha kyau. Room ɗin Alim ya shiga. Badariya sanye da hijab ta ce, "Yauwa ya Alim, kaga ta hana ni sa kayanta, kuma nawa na yanke, kuma nawa na 'yan kauye ne." Da kansa ya zaɓo wa Badariya kayan sawa cikin kalar na Amana. Shiryawa ta yi, ta yi kyau sosai, dama Badariya ma tana da haske da kyanta. Har mota Amana ta raka su za su wuce ta ce, "Ba za ki min kiss ba yau? Ba za ka min kiss ba yau?" "Eh ɗin," cewar Alim. Kai ɗan kai, dan Allah daddyn mu. Zarab Badariya ta ce, "Wai daddy, ke wai me yasa har yau jinin kauyanci bai fita a jikinki ba ne? Ana cewa sweet na me ke kina wani daddy local you?" Badariya, Badariya, na rantse sai na yi maganin ki. Ina magana kina samin baki. Ka gani ko daddy? Allah ka yi mata faɗa, zan zane ta. Ta faɗa ɗin, cewar Alim. Ke ‘yar kauye ce da mace ce ke, komai baki iya ba. Ke zo mu tafi, daga yau ma ke ce ta karfen tawa. Motar direba ya ja suka tafi. Tun da suka fita suke ta zaga gari, yana kaita wurare da yawa. Dama ita Badariya tsabar shige shigen 'yan birni ya sa ta waye tuni, sai abin da A rasa ba. Kayan ciye-ciye iri-iri ya siya musu sannan suka dawo gida. Mom har yau bata dawo ba, amma Amana tana sallar isha'i suka shigo. Alim mom ya kira a waya ya ji ko ta dawo, amma ta ki ɗagawa, har text ya mata ta ki reply. Badariya ɗakinta ta wuce ta yi wanka da sallah. Alim dama shi ya tsaya a masallaci ya yi tasa. Amana tana idar da sallah ta haura kan gadon kusa da Alim, hijab ya cire mata. "Wow," ya furta, domin Amana wani wando crazy jeans ne a jikinta. Pencil blue da rigarta black, ta yi kyau kamar a sace ta. Ta baza gashin sai kamshi take yi. Hugging ɗinta Alim ya yi tare da sinsinata. Amana ta ce, "Sannu da zuwa, ina uwar rikici ta yi?" "Ta je sallah, aikin fita rikici," cewar Alim. "Ki daina yi mata faɗa please, ba ta da kunya ne," faɗin Amana. Alim ya ce, "Ba na so, kin ji? Na faɗa miki, in dai kina mata masifa za mu ɓata da ke, kuma kin san halina." "To Badariya, ai ƙanwata ce, kaji ikon Allah," Amana ta faɗa tana wani narke masa. A half 2 month fa kika bata kacal, amma dai na girme ta ko?" Mikewa Alim yayi ya shige wanka. A mota ya ɗauko tirikwata da singlet ya shirya. Amana ta gyara masa gashinsa. "Kira mana Badariya mu sha dariya." "Ba zan kira ta ba, shikenan, ko hira ba za mu yi ba. Ka ɗauke ta kun je yawo kun daɗe, yanzu za ka ce ta zo ta takura min da zancen banza. Bari na je da kaina to." Kumburo baki ta yi cike da shagwaɓa. "Bari na je, ai ban ce ba zan je ba ko?" Cike da tafiyarta ta takama da yauki ta je. "Ki zo malama," cewar Amana. Badariya ta ce, "Ke ya ne iye? Ni ma fa na iya jagaliyancin nan. Kar ki ga na zo wajenki ki dinga raina ni. Da kaɗan kika girme ni fa." Amana tafiya ta yi da niyyar shako Badariya, amma sai ta zille ta faɗa ɗakin Amana da gudu. "Ya Alim, ka yi wa matarka faɗa, ka gani ko?" "Ƙyale ta, bata isa ta yi komai ba." Kayan ciye-ciye da suka siyo Amana ta baje musu, su uku suke ta faman ci suna hira da wasa da dariya. Ƙofa aka banko da sallama, Momi ce ta dawo. Kallon su ta yi ta ga Amana da Badariya, a ranta ta ce, "Tsofaffin 'yan bariki ne wa'annan yara, an yi kwararrun 'yan iska nan wajen. Shikenan Alim ɗina, na shiga uku, na ɗauko ruwan dafa kaina." Badariya ce ta faki idon Alim ta yi wa Mom gwalo, cinyar kaza ta ɗaga sama wai dan ta gani ta ji haushi. Rintsa ido Mom ta yi da ƙarfi, ta rasa wace tafi wata iskanci a cikinsu. Amana a ranta ta ce, "Amana ta fi mugunta, Amana ta fi mugunta da ƙarfi, muguwa Badariya ta fi iya shege da rainin tsiya." Idanta a buɗe yake. Mom a ranta ta ce, da Badariya ce ta zo cirani da yanzu.
Shikenan Alim ɗina, na shiga uku, na ɗauko ruwan dafa kaina. Badariya ce ta faki idon Alim ta yi wa Mom gwalo, cinyar kaza da ta ɗaga sama sai dan ta gani ta ji haushi. Runtse ido Mom ta yi da ƙarfi, ta rasa wace tafi wata iskanci a cikinsu. Amana a ranta ta ce, "Amana ta fi mugunta da ƙarfi."
Amana ta fi mugunta da ƙarfi, babu Badariya ta fi iya shege da rainin tsiya. Idanta a buɗe yake. Mom a ranta ta ce, da Badariya ta zo cirani da yanzu ta tabbata an ƙone ta da tayar mota a Lagos.
Amana ta ce, "Sannu da zuwa Mom." Alim ma haka. Badariya ta ce, "Mom, an dawo lafiya? Mun yi kewarki Mom, kin daɗe." A shagwaɓe ta ce, "Wai ina kika je baki je da ni na ga gari ba?"
Tsaki Mom ta ja ta yi gaba. Alim haushin Mom ya ji, bata kula ƙanwar matarsa ba, a kuma a bar kuma sansa. Shi Alim akan Mom ta kula shi gwara ta dinga mutunta matarsa da danginta. Badariya ce ta yi, "Ya Alim, bari in je mu yi hira da Mom, na ga kamar na mata laifi." "Ok kalam, ok kawai," Alim ya ce. Badariya tana shiga ɗakin Mom da sallama ta zauna kusa da Mom.
Haɗa ido suka yi, Badariya ta ce, "Haufa." Badariya kure ƙarshen turancinta ta yi. Mu da kike ganin mun nan, duk 'yan gidanmu criminal ne. Mu a gidanmu aka sauke kwantenan iskanci na Najeriya sannan muka san muku. Mu da kike ganin mun nan, mu sassara mutum ba komai bane a wajenmu. Anti Amana da kike gani, darajarki take gani, da tuni ta yi gunduwa gunduwa da ke. Wallahi na yi miki gargaɗi, yau idan na ganki kusa da ɗakin Amana, wallahi ba ɗaure ki kaɗai zan yi ba, sai na miki abin da ba za ki manta ba har ki koma ga Rabbil samawati. Kin ji? Na rantse da zatin Allah. Badariya tana faɗi cike da bala'i. Ke wace irin uwa ce? Miji ko kunya ba kya? Ke wace irin uwar miji ne ke, ko kunya ba kya ji? Mom tsorata ta yi, ta kasa magana. Haka har Badariya ta gama cakakinta ta bar ɗakin. Tana tafiya mom ta ce, "Shegu 'yan daba, zan yi maganin ku, sai na fanshi abin da kuka min kan iyayenku."
Badariya tana fitowa ta ƙwanƙwasa ma Amana ƙofa. Ta leƙo ta ce, "Good night, aunty, please ki bari a sa ƙwallo a raga." Rankwashi Amana ta zuba wa Badariya. Leƙowa Alim ya yi tare da kyaftawa Badariya ido cewar shirye-shiryen fara wasan ake. Dariya Badariya ta yi ta ce, "Ya Alim, ina tuna maka, no fear, no mere, no ɗaga kafa. Make serious you bararraka here. I'm waiting for you right in the morning. Call me make I gasa he with hot water. Abeg don't wash, he will do the job. Make am turare, am turare, he wait cement water." Duk sunan da Badariya ta kasa faɗa sai ta faɗa da Hausa. Daga Alim har Amana dariya suke ta kyalkyalawa. Badariya ta zabgo Turanci har da broken pidgin English. Ita ga 'yar Lagos. Ƙofa suka kulle suna ta faman dariya kamar taɓaɓɓu. Badariya zagaye take yi a falo saboda kar mom ta zo ta ɓata wasa. Ai kuwa mom ce ta fito da zafin nama za ta je ɗakin Amana. Badariya ce ta riƙe ta ram. Mom ta ce, "Don ubanki sake ni, yau sai an saki ‘yar uwarki, sai an saki ‘yar uwar taki. A daren nan na rantse sai kun bar gidan nan." Karar surar mom Badariya ta yi ta kai ta can wajen compound, wato wajen filin gida ko hair guiding, inda ba wanda zai gansu. Ta ɗaure mom a bishiya. Abin shocking ta ɗauko da ɗan ƙarami wanda ta siya a Kano City wajen wasu kantin 'yan China na electronic da suke saidawa masu gyaran wuta. Harshen mom ta zaro ta riƙe, sannan ta danna shocking stack a kai. Sai ga mom ta haɗa gumi tana rawar banjo kirkirkir kirkirkir, yayin da Alim da Amana wasa ya yi wasa, wasa ya ɗau daɗi, harka ta yi harka. Ita kanta Amana ta ji ta hau caji. Wasa ya yi kyau. Amana ta kasa yin komai na ganin ta hana zura ƙwallo a raga. Babu kwari, babu kuzari. Full light ta kawo, sai mai da martani take yi ita ma tana nuna wa Alim kwarewarta. Abin da ya kara birge Alim, yadda Amana ta yi mugun iya sarrafa shi. Yadda Amana take da kuzari, haka take sarrafa Alim yadda ya kamata. Ko hugging idan Amana ta yi wa Alim, sosai yake jin ta zamzam, saboda Amana jaruma ce. Shocking down ɗin Amana Alim yake yi, yayin da Amana ta haukace wa Alim gaba ɗaya. Talle ana yin ta. Alim raɗa ya yi wa Amana, "Mene, akwai daɗi ne?" Tana kukan daɗi ta ce, "Baby, ka ci gaba," tare da jawo hannayen Alim gaba ɗaya ta ɗaure kirjinta. Mom ta galabaita, ta sha wahala a hannun Badariya, ko motsi ba ta yi sosai. Badariya ɗaukan mom ta yi ta dawo da ita room ɗinta tare da kwantar da ita a bed ɗinta. Ta lulluɓe ta ta ce, "Sai da safe, kuma kika faɗawa wani gobe wallahi taki ta kare. Kuma kika sa Alim ya saki matarsa, kafin mu bar gidan nan sai mun yanka ki." Mom da kyar ta ce, "Tsinannu, Allah ya isa, kuma za ku gani wallahi." Talle fa.
Tafiya ta tafiya, mu je zuwa a cikin littafin don jin yadda za ta kaya. Amana ta gama fita hayyacinta, amma Alim ya ce na fi ki susucewa, domin Alim ji yake kamar yau ya taɓa aure a duniya, sai ya ga lalle yau ne first night ɗinsa na gaskiya, domin yau ne yake shirin farawa da wace daɗe yana ƙauna. Bakinsa ya haɗa da na Amana, a hankali yake wara cinyoyinta yana shirin shigarta kenan. Ta matsa kafafunta tana magiya, "Don Allah ka yi haƙuri kaji." Da kyar Alim ya iya furta, "Karya kike yarinya, kin ji? Na ma rantse wallahi wallahi yau ba zan taɓa ƙyale ki ba. Ko mom ce ta zo a gabanta zan yi. Idan kika ga na ƙyale ki, to Allah ne ya karɓi rayuwata yau." Furan uba. Au au, na shiru to. Allah ya gani na tausaya miki kuma na miki uzuri, na yi haƙuri, gara ki tsaya na bi ki a hankali ko jikinki ya faɗa miki. Kara mannewa ta yi a jikinsa. Amana kam ta yi suman kwance. Tana ji tana gani ya ci gaba da sarrafa ta ta ƙarfi, ya ware kafafunta ya bankare ta gaba ɗaya kamar bankararriyar kaza. A hankali ya jefa ƙwallonsa a raga, a hankali yake binta. Amana sarkin juriya, jarumta, duk da azabar da take ji ba ta yi kuka ba, kuma ba baya kushi ba cizo, amma irin yanda ta kankame Alim jikinta na karkarwar azaba da take sha. Rikon tausayi ta yi masa iya ƙarfinta. Alim kuwa rikitiɓas ya sake Alim kuwa rikitiɓar sa yake sha kawai, sumbatun da yake ya zarta tunanin mai tunani, abin nasa ya wuce hankali kamar hauka sabon kamu. Cikin sumbatunsa ya ce, "Ke da kishiya sai dai nurul ainin, ba dan sun zama dole a aljanna ba da na yi miki alfarma an bar ni daga ke sai ke, ke kaɗai kin ishe ni. Amana ta, na baki gidana da ke unguwar Ozita na Lagos. Na ba wa ummanki kujerar Makka da Badariya yar aljanna mai haɗin alkhairi. Dan Allah kar ku ga laifi na, ba ruwana ni kan wallahi. Mu dai je zuwa don jin yadda za ta kaya. Ni fa duk wanda ya zage ni ma Allah ya isa. Dan abin da na gani na karanta muku, ba ruwana. Kai kai kai, Badariya, mu je dai zuwa don jin yadda za ta kaya masu saurare. Kuma kada ku manta da ɗan littafin da muke ciki, wato Ciranin Amana, kuma kada ku manta mai karanto muku, wato ɗan Salma, nake cewa mu je zuwa. Badariya, Allah ya mata albarka, ita ma na bata kujerar Makka, da ni da ke duk za mu je Saudiya. Haladu na ɗauke shi aiki a kamfani na Kano tare da Hamza. Na ɗauki nauyin bikin Badariya idan ya tashi, ni zan mata komai da komai. Kuka Amana ta fara, yanzu kam juriyarta ta ƙare. Alim ya fara lallashinta, amma shi daɗin ya yi masa yawa, kawai sai shi ma ya fara kuka. Wi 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 wi. To ya rasa inda hankalinsa yake kam. A kukan ma ya zo har ya fi Amana yi, dan nasa sautin sosai yake sheka kayansa. Da a ce da mutane a falo da gaba ɗaya sai sun ji kukan Alim. Amana shiru ta yi tana jin azabarta, ga Alim sai kuka yake yana ta. Amana shiru ta yi tana jin azabarta, ga Alim sai kuka yake yana ta baje kulkinsa. Wannan shi shine kura da cin duka, gardi da ƙwace kuɗin. Alim cikin shekar kuka ya ce, "I love you, I can do with what you mean. Ban san ya zan misalta irin ƙaunar da nake miki ba, tuntuni nake son ki, karya na miki nake ɓoye miki. Sanki ne dalilin da yasa nake kai Abid wajen ki, sanki yasa na kawo ki gidana. Ke ko mun bata isa sani in sake ki ba. Da na sake ki gara na hau titi mota ta taka ni." Tayil ya canja tare da faɗin, "Badariya ta fi kowa a wajena a cikin danginki. Ke har nawa dangin Badariya ta fi su matsayi." Kuka Amana ta kara sakewa tare ta ce, "Ni na ji mom, to ni na ji, mun gode, dan Allah ka ƙyale ni haka." Amma ina, sai da Alim ya daɗe yana ta abu ɗaya, ya ji shi komai zamzam, sannan ya hakura ba dan ya so ba. Shi bai ki a kwana a haka ba. Duk AC da ke tashi bai hana Alim hana haɗa zufa ba. Shiru suka yi, kowa yana mai da numfashi, sai da ya huta sosai sannan ya miƙe. Tun a lokacin Alim sai wani dariyar daɗi yake.
Har ya yi wanka ya tsarkake jikinsa, murmushi kawai yake yi. Ya fito yana ta kamshi, ya fesa body spray, ya sa night wear ɗinsa, ya zo ya ɗauki Amana. Ita ma tun a daren ya gasa ta sosai, sannan ya mata wanka ta yi ta tsarki, bedsheet ya canza tare da kwantar da ita, sannan ya buɗe ƙofa ya fito zai kai bedsheet washing machine ya wanke. Allah sarki, Badariya ya hango a kujera ta kafa ta tsare, har bacci ya kwashe ta a kujera. Murmushi ya sake ya ce, "Ke ma Allah baki miji na gari, yarinya baki san daɗin harka ba, kina haɗa alkhairi, ina ma da kin sani." Lalle fa. To masu saurare, kuma uzuri haƙuri, zan dakata muku a nan, sai mun haɗu da ku a cikin littafi na tara don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, a cikin littafin da muke mai suna Tiranin Amana, duk da na san ba mantawa za ku yi ba. To amma sunan marubuciyar nan fa, ita kan bai kamata ku manta ta ba, Asma Baffa. Gaskiya littafin nan Asma Baffa ta yi ƙoƙari, ta zage fasahanta a kai. Ni ko na kuɗin Salma nake cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu da ku a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.